Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallam tasliman kasiran. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna jin daɗin karatun Alƙur'ani a cikin watan Ramadana, ko ba kwa ji? To ni kam ina jin daɗin karatun Alƙur'ani a cikin watan Ramadana da shauran mutanen duniya gaba ɗaya. Allah ka ba mu lada a cikin wannan karatun Alƙur'ani. Muna ƙissa Suratul Muminun, kuma muna ƙissan Annabi Nuhu. Annabi Nuhu Allah ya kira shi a cikin Alƙur'ani wurare 42 ko? Kuma Annabi Nuhu annabin Allah ne, kuma Annabi Nuhu yana daga cikin ulul azmi. Gashi nan ulul azmi shine wato manya-manyan annabawa guda biyar ko guda kaza. Bari mu ji a bakin Alaramma.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم.
Ga sunan saura biyu.
وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم.
Ya ƙare. Ko kaifa ko za ka ci gaba ne da karatun?
وأخذنا منكم ميثاقا غليظا.
Waɗannan in an muku tambaya a cikin Alƙur'ani, wannan shine gwaje ɗaya ne kacal ya fito a cikin Alƙur'ani, surori 114 a surori make guda 90, madani guda 24. To wannan ayan guda ɗaya ne a cikin Alƙur'ani sak irinta, sai dai mai kama da ita. Ina fata an gane. To Annabi Nuhu shine annabin Allah, kuma an kira shi Nuhu saboda mutanen shi suna dukan shi, suna dukan shi, sai su dake shi, wannan da kulki, wannan da muciya, wannan da itacen tuwo, a mishi duka. In ya zo ƙofar gidanka ya sallama, mai gida ya ce ina so zan maka wa'azi, wato a sirri kenan. In ya zo ina so zan maka wa'azi, sai mai gidan ya ce a to ai ba damuwa, sai ka zo gida, muna nan muna jiran ka, yaushe zaka zo? Ce ai ina nan zuwa bayan da dare. Ce to sai ka zo, muna murna. Da ya zo sai ya sallama, Nuhu cikin farin ciki, assalamu alaikum. Aka ce wa alaikum salam, wa ake sallama? Sai mai gidan ya fito, a Nuhu ne. A Nuhu ka zo, a sanda zuwa, sanda zuwa. Sai je gaya ma matan da yaran da mutanen gidan, sai ce to fa gashi nan ya zo, kowa ya ɗauki sanda. Sai a zo sai duka tim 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 tim, yadda kuka san ake wato ake sussuka, ma'ana ake daka ko abun nan, ai ta dukan shi. In suka yi ta dukan shi, bayan sun sa shi sun dake shi ya faɗi ya suma, sanyin asuba sai ya falkar da shi, sai ya dawo. Kun gane ko? Kuma gobe haka nan zai zauna ya ci gaba da wa'azin, bai daina ba. Saboda haka mu al'umma manzon Allah, in ka zo zaka ma mutane wa'azi, in mutane suka ce maka ba sa son wa'azin, ka bar su, ba zagi babu habaici, je ka wajen da za su ji wa'azin. Ina fata an gane. In waɗansu ba sa so sun ƙoshi, waɗansu kuma suna buƙata. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. To sai maganan wato maganan Muhammadu ibn Qais. Maganan Muhammadu ibn Qais ya ce mutanen wato mutane da aka sassaƙa su ana musu bauta ɗin nan da aka sassaƙa, ba akwai sunayen gumaka ba? To waɗannan sunan mutanen kirki ne, sai aka sa musu sunan gumaka, amma asalinsu mutanen kirki ne. Shine to da jagororin in suka mutu, sai shaidan sai ya rikida. In ya rikida sai ya zo ya ce ma in aka ga wani jagora mai aikin addini, babban malami ya mutu, kun gane? To in ya mutu sai ana kuka, ana jimami da mabiyarsa da 'yan uwansa, ana jimami ana kuka bayan an binne shi. Shaidan shi ma sai ya zo ya zauna cike, ce na iya zane, ni ba zane ba ma na iya sassaƙa. Kuna son sassaƙa muku mutumin nan kaman shi? Sai su ce eh, ka sassaƙa mana. Ita ai ba komai, ba wai za ku bauta mishi ba ne, zan sassaƙa muku shine kawai ku aje, kun dan kalle shi shikenan sai ku dan ɗebe kewa, amma ai ba wani abu ba ne, kawai wannan zan sassaƙa muku shi. To sai mutane sai suka yadda, eh ka sassaƙa, ka sassaƙa. Sai je sassaƙa sak wannan mutumin da ya mutu a Babila, sai ya zo ya aje musu. Suka ce eh, kama da wani ne, kama da wani, ba san shaidan ba ne, shi ya ɗauka su sun ɗauka mutum ne.
Sai ya zo ya aje musu shi akan kujera. Da ya aje akan kujera, in an zo an yi bautan Allah can kuma sai a zo kamar an zo gaishe shi, sai a zo a ce kai baka gan shi ba, ayya wallahi sak ba. Wannan ya bama wannan, gaya ma wannan, wannan ma ya zo ya kalla, wannan gaya ma wannan, wannan ma ya zo ya kalla. Daga nan sai ya ga mutane suna da, ya ga akwai followers, akwai mabiya masu son kallon wannan gunkin. Sai ya sake a cikin su kuma ya ce, ah to me zai hana yanzu ku manya-manyan nan, ai bai kamata ku zo kuna cucurundo da sauran talakawa ba kuna kallo. Kamata yayi a muku kowa aje masa a gida. Dan aje a gida ai kaga ba wani damuwa. Su talakawa yin su a bar su su zo suna cucurundo suna kallo, amma kaga kai a gida, kai mai gida da ka tashi kawai a gida da ka kalle shi kamar hoton wane sak kawai shikenan. Sai dai suka ce fa eh to in ya kawo motion din a cikin mutane kaga manya za su yadda. Manya suka yadda da wannan motion, eh a ji a sassaka, aka je aka sassaka, a ba ma ogawa ne, a ba ma babbawa ne, a ba ma wane. Sai kowa sai ce, sai ga abun ya karbu. Sai ce to me yasa ba za ku bani yara ba in koya musu sassaƙan nan, su ma su je suna yi kawai, ba ma sai kun neme ni ba, kaga ni shekaru ya ja, ko ba na nan za su yi muku. Sai wannan ya ce shi ma ya kawo yaronsa, sai wane da wane fa, sai a ɗauki yaron wane a je a koya masa wane, shikenan sai gunki fa ya watsu a duniya. Kun ji inda gunki ya watsu. Ga maganan abin da ya faru. Muhammad ibn Qais ya ce wato idan mutanen da aka sassaƙa waɗannan gumaka, ga gumakan da suka yi, akwai suwa'a, naman ƙur'ani ya faɗa. Akwai suwa'a, gunki suwa'a aikinsa gunki ya ƙoƙa.
ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Wa qad adallu.
وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Wannan su ne mutanen da suka dinga yin wannan gumaka. Bari ku ji. Sai su ce to idan kana so ka nemi, wato in kana so ka roƙi wato gunki, to ka zo ka kana neman, wato in za ku nemi ruwa, in za ku nemi ruwa, in gari ana fari ana wahalar ruwa, to ku zo ku nemi ya kuka. In kun zo kun taru a ƙarƙashin ya kuka, kuka ce ya kuka ya kuka ba mu ruwa, ya kuka ya kuka, sai a zuba ruwa. Gunki ne ya sassaka, Iblis ne ba ya ja su. To shine sai na biyu, gunki na biyu, sai gunki wato idan suna neman kayan gona, in suna so kayan gona, mutum ya yi noma yana so 'ya'yan gonarsa ya aihu, sai a ce to ka je ka samu suwa'a, suwa'u. In kun je kun samu suwa'u kuka roƙe shi, to duk wanda ya yi noma a wannan shekara ya barbaɗa ma suwa'u wato abun sadaka, to kayan gonar shi zai yawa. Sai a ce to duk wanda yake son neman yara aihuwa, a baka aihu ba, eh kana so ka aihu, ya'ya mata ko ya'ya maza, ya'ya maza duka ina son samu ko ɗaya ma. Sai a ce to a to ka je ka samu nasara. Sai a je a taro a gindin nasara. Duk wanda ka gan shi a gindin nasara to kawai yana neman aihuwa ne. Sai na huɗu, wanda yake neman soyayya, yana neman wata ko bazawara ko budurwa. Kasan zawarawa da cin kuɗi, ko kuma 'yan mata in suka samu kan lata sun dinga cin kuɗinsa kenan. Wata ma da gangan za ta zo ta faɗa ta ce ai baka sani ba, ni ba san shi nake ba, cin kuɗinsa nake yi. Ai ba, ai ko za ta ci kuɗin ma rabonta ne za ta ci. Ba wanda yake cin rabon wani. Duk abin da rabon da yake, idan kana da rabo a jikin mutum a wani ƙasa, to wallahi sai ka je rabon shi nan, wallahi rabon nan sai ya baka. Kun gane? Duk abin da baka samu ba, ba rabon ka ba ne. In ka sa duniyan nan da sauƙi da tauhidi, ba za ka ji wahala ba. Rabon ka yana bin ka yadda ka san mutuwa haka yake bin ka. Kuma ba mutumin da zai mutu sai ya gama cin rabonsa. Ba zan mutu ba sai na gama cin rabona. Kun gane? Haka ba za ku mutu ba sai kun gama cin rabonku. Ko waye a duniya. Ku 'yan mata ku daina haɗa samari da yawa. In wani ya zo ya ce gashi nan yana son ku, to don Allah a janye a bar wannan ya ci gaba da zuwa. Ina fata an gane. Yana haifar da gaba wajen da babu addini, yana sa a yi kisa, yana sa a yi yaƙi. Kun gane ko? Saboda haka ya ce na ganki kin tsaya. Su kuma 'yan mata, su kuma abun burgewa ne ta tsaya da wannan, in ta dan tsaya da wannan can wancan kuma ya zo, ita ga 'yan mata da shagen iya kallo. A duhuwa in ɗaya saurayin ya zo, angul ɗin da ya tsaya yana zuwa ta gani sai ta ce mama na ta sa ni aiki, wallahi zan je gida in yi aiki. To kai ka zo hira baka kawo ba tsire, babu balango, babu dan take away na shamarma, Ba dole ta ce za ta je gida ta yi aiki ba? Ai dole. Amma da za ka kawo mata su ɗan rake, su ɗan ayaba, pineapple, apple, ga ɗan kilishi, ga ɗan tsire, ga balangu, ga karkataka, duka ga ragadada. Wata zai ta ce ɗan soyayya mai ragadada. Za ka kawo mata wannan hiran zai tafi da yawa. Wata kuma mai rowa ma in an kawo a wajen take zauna ta gama cinyewa tas, sai ta ɗan rage guda uku, sai ta ɗan ce wallahi yau matsayacin fa kaɗan guda uku ya kawo. Sai da dawo da ce wata uwan kuma idan za ta ce a yau hiran bai ɗan kawo miki ɗan abun tabawa ba ne, ta ce haka ni ma ya zo, ashe ta cinye ta yadda takarda. Wata kuma in zai zo ya ga Five Alive, ga Chivita, ga Eva, ga wine non alcohol an kawo mata, gashi an ba ta kyauta. In ta zo ma sai ta riƙe kuɗin tana haka far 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 far. Allah ya muku albarka. In canja karatu ne, in canja ne ko in ci gaba da ba da bayani? Saboda haka to idan aka zo wadda, idan kana son soyayya, wata tana maka wururu, tana ɗauke kusan soyayya ba. Soyayya fa danja ne. Soyayya yana ramar da ɗan adam, soyayya yana sa ɗan adam ya damu, soyayya yana sa ilimi, kana neman ilimi, ilimi na gudu. Shi yasa ake cewa ‘ya'ya su daina soyayya, su nemi ilimi tukuna. Masu neman ilimin abun da midwifery, wanda suke nursing ɗin nan, su dakatar da soyayya, su samu ilimi tukuna. In ba haka ba, ilimin yana soyayya yana firgita su. In saurayi ya bata mata rai, suka samu bacin rai, to ranar ba za ta dinga gane ilimi ba. Kun gane? Ko lecturer yana yin lecture ba za ta dinga ganewa ba. Tana zaune ne zugum, amma tunaninta na can wani wuri. Ina fata an gane. Saboda haka ai wani an taba bamu labari, aka ce wata kanuriya ne na mace tana koyan midwifery, ita bata iya ba, bata gama ba gaba ɗaya, kawai ta je ta ɗauko ruwan naƙuda ta saka ma wani mutum. Da ta saka mishi bai da lafiya, sai shiga yin vibrating par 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 naƙuda. Amma kanuriya ne aka ce. Allah ya mata albarka, Allah ya muku albarka. Saboda haka malamai suka ce to idan ana neman soyayya, wato sai a je a nemi wato waddan. Sa'annan na biyar, idan ana neman taimako kuma sai a nemi ya gusa. Kun gane? Haka suka tsara gumakan nan. Sai magana na shida, maganan wato Yazid ibn Muhallat ya ce waddan ɗin nan shine babban gunki na farko a duniya wanda aka fara yi, gunkin da aka fara yi na farko a cikin gidan duniya shine wato waddu ɗin nan. Shine Iblis wanda ya koya ma mutane saboda wani jagora da ya rasu a ƙasan wato Babila, da suna cikin kuka bayan an je an binne shi, sai shi Iblis ya zo ya ce a bari yi muku mutum mutumi. Shine farkon mutum mutumi da aka fara yi na gunki a duniya. Daga nan shine gumaka suka yi yawa. Ɗakin Ka'aba da kuke ganin nan, sanda aka cika shi da gumaka, gunki, sanda aka cika shi da gunki wajen 360. Idan wannan kabila suka zo ba za su sake dawa ba sai wani kabila, kowa da nashi. Akwai wata mata tana zuwa, ita kuma tana sama gumakan turare, sai ta dinga sa turare a ɗakin Ka'aba, sai ta dinga sakawa. Rannan ta saka wuta, tana saka turaren wuta, sai abun nan tartsatsin turaren wutan ya tashi far, tunda itace ne gumakan. Saboda haka sai ya tashi ya je ya faɗi a jikin wani gunki. Da ya faɗi a jikin wani gunki, kafin a ankara ta juya baya, ɗakin Ka'aba ne ya kama wuta, gumakan nan suka ƙone. To madadin su gane cewa tunda inda Allah ne ai da zai kashe wutan, amma kuma bai iya hana kanshi wuta ya ƙona shi ba, ya ƙone. To amma mutane ba su gane ba, ɗakin Ka'aban nan ya ƙone kurmus da waɗannan gumaka ɗin. Kun gane? Har sanda ɗakin Ka'aban nan aka sake gina shi. To wannan kafin manzon Allah a turo shi da annabta da shekara, yana da shekara 35, sauran shekara 5 a bashi annabta, ɗakin Ka'aban nan ya ƙone. Ina fata an gane. Kuma wannan ɗakin Ka'aba wanda suka gina shi mala'iku ne. Wasu kuma suka ce a'a, ba mala'iku ba, kafin mala'iku su gina shi, bayan mala'iku sun gina, wato ya daɗe wani tsawon zamani, sai waɗansu suka ce Annabi Adamu ne da ya sauko gidan duniya shi ya gina. Za ku ga irin waɗannan maganganu. Wasu suka ce a'a, ba Annabi Adamu ba ne. Wasu suka ce Annabi Ibrahim ne shine farko, kamar yadda Nasi ya bayar, shine ya fara gina ɗakin Ka'aba.
Amma da mala'iku sun gina ko kuma Annabi Adamu ya gina, amma saboda wato yashi sahara ya rufe shi, ma'ana babu shi aka yi. Shi yasa ina ɗan sauran wannan kof na jikin ɗakin Ka'aba, ɗan kof ɗin na zaka ga waɗansu suna shiga cikin su sallah, sauran jikin ɗakin Ka'aba ne. Idan na je suratul Hajji zan yi bayanin ɗakin Kaban da kyau. Allah ya muku albarka. To daga nan shine fa wannan gunki ɗin aka fara yi, shine farkon gunki. Mai sunan gunkin farko a duniya?
Wadda
Eh?
sun manta.
Shine Waddu, shine gunki farko wanda aka fara yin shi a duniya. Duk wani gunki ya biyo bayan shi ne, Waddu ne. Kun gane ko? Saboda ku ɗalibai ne, shi yasa muke wannan bayani. Allah ya muku albarka. To yanzu kai tsaye a kisan Annabi Nuhu ne duka muke ko? Saboda haka me ya faru?
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم.
Allah sarki. Allah sarki. Allah sarki.
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Annabi Nuhu ya yi addu'a ya ce Allah, waɗannan ba su yi imani da ni ba. Allah ya ce to ka sassaka jirgi. Har sun kawo wani kisa, amma kisan bai inganta ba, Isra'iliya ne. Suka ce Annabi Nuhu Allah ya ce mishi wa auhaina ilahi, sai muka yi wahayi ga Annabi Nuhu a sani ilfulk, wato cewa ya sassaka jirgi, bi a'yunina, muna kallon shi, wa wahayina, da wahayin mu Jibril. Fa iza jaa amruna, amma idan al'amarin mu ta zo bi hilakin don mu halakar da wannan, wa fara tanuru, kaskon masa za ta kece, fasluku fiha min kulli zawjaini sinaini, wato ka saka mace da miji cikin wannan jirgi, wa ahlaka illa man sabaqa alaihi qaul, wanda kalman halaka ta tabbata a gare shi, wato shi kan za mu halakar da shi. Kuma in muna halakar da wanda kalman halaka ta tabbata a ruwan nan, kar ka ji tausayi, domin ko annabawa kuna da tausayi. Wala tuqatibini, kar ka yi magana da ni, fil ladzina zalamu, ga wanda suka zalunci kansu, innahum mughraqun, su za mu halakar da su ne a cikin wannan ruwa. Malamai suka ce Annabi Nuhu sai yana sassaka jirgi, alaman in ka sassaka jirgi, alaman to mata tana tuya masa, tana tuya ma masa, ana juya shi upside down ba, a juya wannan ya gasu, a juya wannan ba. To in kana so ka gane ruwan bala'i ne, to ruwan zai fito a ƙarƙashin wutan murhun wannan, in yi firo da kaskon masan nan ana layin karɓan masa. To duk inda ka ji wannan yayi, to ku gudu kai ku je ku shiga jirgi, wannan ruwan bala'i zai faru. An fita an gaya Annabi Nuhu ya gama sassaka jirgi, ya gama jirgi ta gyaru mai kyau. Tsawon jirgin kawai zira'inta, malamai suka ce wato tana da mita 1000 ne, 1000, mita 1200. Sa'annan tana da faɗi mita, tana da faɗi kuma wato zira'i 600. Ina fata an gane mita jirgin, faɗin jirgin, babban jirgin, ina fata an gane. To wannan jirgi da Annabi Nuhu ya gama, ya ce to Allah, na gama jirgi, amma kuma ina so in je aikin haji. Sai Allah ya ce to ka je aikin hajinka. In wancan ruwayan ne da na ce muku ba bai inganta ba. Sai Annabi Nuhu ya tafi aikin haji. Ya tafi aikin haji, ya dawo kafin lokacin, sai kawai ya zo ya samu jirgin ruwansa an cika masa da kashi. Ya ce Allah, waɗannan mutanen bai iya ma zuwa wajen kashin ba. Duk wani wanda yake jin kashin safe sai je taka kan jirgin kawai, sai ya dinga zuba ta kawai, tana sauka pat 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 pat. Allah, an bata min jirgi da kashi. Allah ya ce bar su, za su share. Saboda haka sai da safe kawai Allah maɗaukakin sarki kawai sai ya zuba musu ƙazuwa, zuba musu ƙazuwa. Mutanen Annabi Musa, mutanen Bil'amu dan Ba'ura, lokacin da Bil'amu dan Ba'ura ya yi ma mutanen abun nan, ya yi masu Annabi Musa addu'a, harcen shi ya zazzago, sai ya ce to na san sharrin da zan musu, tunda bana da ban da lahira, bani da duniya, to ba ni kadai zan hallaka ba, sai dai mu hallaka da waɗansu mutane.
Kun gane? Shi yasa malami idan ya bata to zai yi wahalar gaskiya fi shaidan, saboda baya yadda ya bata shi kadai, sai dai ya bata da mutane. Kuma ko yaya aka yi da shi zai dinga musu, zai ce shi ne da gaskiya. Saboda idan yana da sihirul kalam, idan mutane suka haɗu, wani in ka gaya ko ƙarya ne wani yake faɗa, wani mutane in sun zo sai su yadda da ƙaryan, wasu kuma ba za su yadda ba sai masu tsantsan hankali. Ina fata an gane. Shine laifi ne malami idan ya bata, to in ba gwamnati ba to ba mai yin maganinsa, zai tabbatar da mutane ne. Allah ya sawaka. Yanzu akwai wanda wani wanda ya fito a media zai fito zai ce muku babu Allah, idan akwai Allah a kashe shi gobe ko a tada shi da Fir'auna a yi kaza kaza. Kaga yanzu kamar mu da muke karatu muke karanta tarihi, kafin ya faɗa waɗannan ni ina da labarin annabawa wanda suka zo shekara 3000 ma an musu wannan. Kaga mu mun san wannan labari a Qur'ani da kuma tarihi a hadisai da littattafai, me zai baka labari? Amma idan ya zo samu wanda ba su san tarihi ba, ba su san labari a addini ba, in ya faɗa sai ce eh fa gashi ya faɗa kuma wallahi gaskiya yake, to inda gaskiya ne akwai Allah da an kashe shi. Kaga zai buga ƙwaƙwalon waɗanne, kaga zai samu followers waɗansu, kuma zai samu kuma waɗansu kuma ba su yarda da shi ba. Ina fata an gane. Allah ya sawaka. Na yi muku wannan misali, in dai kana da tsawon nisan kwana to kun dinga ganin abubuwan ban mamaki kafin tashin kiyama, kafin mutuwarka. Duk wanda Allah ya bashi nisan kwana to zai ga canje-canje, zai ga saɓanin abubuwa iri-iri. Allah ka ba mu nisan kwana mai amfani, Allah kuma ka sa mu cika da kalimatu shahada. Saboda haka sai shi wannan jirgi ɗin girmanta, kun ji faɗin jirgin. To annabi Nuhu sai jirgi aka cika da kashi, ana cikawa da kashi. Annabi Nuhu ya zo ya ce to Allah fa jirgin nan da kashi. Sai ya ce masa za su kwashe kayansu. To abin da yasa na ɗauko wannan labarin da harcen Bil'amu ɗan Ba'ura, bai da lahira bai da duniya, ya ce to tunda na yi addu'a Allah ya sa harce na ya zazzago, babu duniya babu lahira. Wallahi bani Isra'ila da suke ɗimuwa da su Annabi Musa, shi kuma an ce ya iya ismul azim. Malamai suka ce ismul azim kowane annabawa da ismul azim ɗinsu, amma mu al'umman manzon Allah ismul azim ɗinmu shine a suratul Baqara, a Ali Imrana, a suratul Taha, su ne ismul azim ɗinmu mu al'umman manzon Allah. Amma kowane ba annabe yana da ismul azim ɗin shi, ina fata an gane. To shi Bil'amu ɗan Ba'uran yana da ismul azim, ya iya ismul azim, ya iya addu'a. To shine yi ma mutanen Annabi Musa cewa waɗannan mutanen, wato mutanen suka ce ka roƙa mana kar Annabi Musa ya shigo garinmu nan da waɗannan mutane masu ɗimuwa, wato ka tare su. Sai ya ce in akwai annabin Allah ciki ba zan iya yin debate da shi ba, zan yi addu'a. Suka ce kai dai, suka je suka rarrashi matansa mai kwaɗayi, suka babbata abubuwa, ta zo ta dinga damun mai gidanta, don Allah ka je kai musu addu'an mana, in kai musu addu'an sai mene, ai ba komai. Sai ya hau jaki, yana hawan jaki ya je zai hau, in zai hau dutse, jakin kawai sai ta tuɗu da shi, sai ya dake ta, ya dake ta. Ashe sai kawai Allah ya ce jaki ki yi magana ki gaya masa abin da kike gani. Sai jaki ta ce Bil'amu dan Ba'ura, wai laka me yake samun ka ne? Kai baka ga mala'iku ne suke komar da ni ba, nake koma, amma kana ta duka na baka jin tausayi na. Ai inda ba don mala'iku ba da na haura da kai wannan dutse. Sai ya ci gaba da dukanta. Bayan ta yi maganan nan sai bakin ta ya rube kuma, sai ci gaba da dukanta kuma. Sai Allah mai tausayi, Allah ya ce kai jakin, kai mala'iku ku ƙyale ta ta haura dutsen. Shine sai ta haura dutsen, tana haurawa dutsen sai Bil'amu dan Ba'ura yana kallon Annabi Musa da zugansa, kuma ga mutanen da suka bashi kuɗi da kyauta ɗin ga zugansu. Sai yana so yayi addu'a ya ce Allah ka tarwatsa su Annabi Musa, ka kora su a nan, ka sa su bar nan wajen. So yana so zai yi mummunan addu'a, sai harshen shi ya dinga cewa ma mutanen da suka bashi kuɗin, sai ya ce Annabi Musa Allah ya musu albarka, Allah ya haɗa kansu. Sai mutanen da suka bashi kuɗin kuma sai ya dinga ce musu Allah ya tarwatsa ku, Allah ya yi kaza. Sai mutanen suka ce kai Bil'amu dan Ba'ura, kai ka san abin da kake faɗa a wannan addu'an da kake mana kuwa? Ka san mummunan addu'an? Sai ya ce ku bari kawai, tunda har Allah ya sa ni na canja ba abin da nake so ba, ga harshe na ya zazzago, bana duniya bana lahira, ku je ku nemo mini, har yanzu ba mu makara ba, ku je ku nemo mini ‘ya'ya mata saffa masu kyau, masu shef, masu ƙira, kuma su saka kaya amma share-share, kuma su saka kaya wanda zai nuna tsiraicinsu. Su je su shiga sansanin inda su Annabi Musa nan suke. Idan sun shiga wajen sansanin inda Annabi Musa nan suke, su je su ce sun zo wanke-wanke, sun zo shara, sun zo aikin aikatau, Sun zo talla kawai, wata mata ɗan riƙe wani abun da ba wani abun kirki ba ne ta ɗan zo, amma in ana tafiya kuma ana karkaɗa jiki, ana busy body, ana wani yanga, ana wani abu har a yi kawai abun da Bil'amu ɗan Bawar ya ce in waɗannan matan suka je suka shiga cikin mutanen Bani Isra'ila, kun san Bani Isra'ila in sun yi zina, to kawai abun da nake so buƙata na ya biya. Kawai shikenan suka je suna ta falli, 'yan mata jajaye suna ta rigima, suna rangwada, suna ta falli, kowa ba wanda ya kula su. Sai cikin mutanen Annabi Musa wani mutum guda ɗaya, har na faɗi nasaban shi da sunan shi da nasaban shi a wani karatu na, sai ya ce kai, duk abin da zai faru ya faru, Musa, ni wannan ba zan bar ta ba, wallahi ta mini, sai na yi duk abin da zan yi da ita. Kawai ya je ɗauke ta, kawai sai suka shiga tanti. Dama an koya musu su yi yadda za su sukan in an tambaye su kawai su zama taxi no garage. Kawai shikenan yana ɗaukan ta ya je zina da ita, yana zina da ita sai aka zuba musu ƙazuwa. Aka zuba musu ƙazuwa Bani Isra'ila. An ce Annabi Musa daga nan suka tashi suka bar wannan wurin. Main point ina wanda nake son yi magana akan maganan ƙazuwa ne. To yanzu na yi birki da wancan labarin, gashi nan ina labarin Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya ce to Allah sun yi mini kashi a jirgi. Sai Allah ya ce Annabi Nuhu, sai aka ce masa to yanzu abin da yake ciki wannan jirgin ruwa din, wannan jirgin ruwan bari ka gani. Sai aka zuba ma mutanen garin ƙazuwa dukka, hadda sarakunansu, masu anguwanni su, dukka aka sa musu ƙaiƙayi. Kun san ƙazuwa ko? Ba kun san ƙazuwa ba? Yanzu ba a yi ma saboda ci gaba, likitoci suna ta ba da abun nan wato rigakafi. Saboda haka shikenan sai kawai ƙazuwa ya sauka garin. Da ya sauka garin wani ya tashi da sassafe zai je kashi, ba Allah ya ce masa za a kwashe kashin ba. Aka nemi magani, in ka shafa magani sai ƙazuwan ƙaiƙayin ya ƙaru. Mata da miji ƙazuwa, miji da mata ƙazuwa, aboki da aboki ƙazuwa, mai anguwa da mai anguwa ƙazuwa. Ai wannan da ya sammako kashin safe yana zuwa ya taka wani ɗanyen kashi a gaban jirgin, sai ya zame, sai fat, sai fada a cikin kashin, a cikin jirgin. Yana fadawa bunjum, yana fitowa yana haka hakan nan. Kawai sai ya ga jikin shi ya warke, ba ƙaiƙayi ba ƙazuwa, fas jikinsa. Haba! Ai sai ya falla da gudu, yana zuwa ya samu matansa ya ce matana, ki je ki saki jikinki a cikin jirgin Nuhu ki fada, kawai ke ma ƙazuwan nan zai warke. Ana zuwa ita ma sai ta saki jiki ban jam. Ai labari ya isa gari, ga jirgin Nuhu an samu maganin ƙazuwa, maganin ƙazuwa. Masu mulki suka ce a dakatar, kar a bar kowa ya zo ya shiga sai sun zo sun yi wankan da kashin. Aka tare jirgin, kawai manyan su zo su fada bunjum, wannan ya fada. To ina tabbatar muku kafin mutanen gari su zo su gama shafa jikinsu, kashin jirgi ya kare. Ya za a yi? Sai aka je aka nemo ruwa, sai a dan wanke kashi, a dan wanke kashi, in an dan shafa a jiki kuma dan saura in baka samu baka dan kurba. To ka saurara, shi yasa manzon Allah ya hana yin magani da kashi. Ba a yin magani da busasshen kasan, ana yin magani, waɗansu suna yin magani da busasshen kashi ko? To haram ne, ba a yin magani da busasshen kashi, ba kyau. Waɗansu suna yi, wata mata idan tana da ciki sai ta ce ita ba abin da take sha'awa busasshen kashi za ta ci. Babu ko? To akwai matan da in tana da ciki, ku saurara, ta fi so ta dinga jin kamshin bayan gida. Kai mata, shi yasa nake jin, wato shi yasa nake ɗauko maganan iyaye ɗin nan, wato ku dinga jin tausayin iyaye. Wallahi wata mata in ta samu ciki, daga ita da man gyaɗa ta yi baibai da man gyaɗa kenan. Ba ita ba man gyaɗa, saboda me yasa? Ƴaƴa don a rene ku, ta daina cin man gyaɗa, ta daina gaye, ta rame, daga nan bakinta ya zama dogo, daga nan ta fara ramewa, orti gogoje, ta zama idonta ya faffaɗa, ciki ya girma, babu shape, babu ƙira, babu sa fitted, babu sa ainihin tommy belt, babu sa ainihin velvet, babu sa roba jeans, babu sa chinos, babu sa ainihin wato kaya body hop, babu sa kaya sleeping dress, babu duka nan cikin nan ya zama da ita wani iri. Haba yaro, a haife ka kuma ka fito da ƙato kai ka rena mamanka ko ki rena mamanki, wannan kin kyauta da kanki, kin ma kanki adalci? Dan Allah kin yi ma kanki adalci tsakaninki da Allah? Ba ki kyauta ba. Ta daina cin abinci a kanki, kwanciya wannan daga cikin nan ya fara girma, Ita da kwanciyar da ta ga dama bata isa ba. Wata rana in ta kwanta ta gefen dama sai ta ji ana tattaka cikinta. Wata rana ta koma ta gefen hagu tana kwanciya, kaga in tana juyawa tana haka, ta tashi ma tana haka. Yaya, me kike ji? Cikin ne. Sai a ce sannu sannu, sai ta yi haka. Sai an haife ki kuma ki zo kina raina ta. Wannan duk wahalan da kuka bata, baba mai shekara 60, ko ba haka ba ne baba?
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Ya kai zalaba ya araba. Allah ya ce mun yi wasiya ga ɗan adam, wato ga ɗan adam mun yi wasiya, ga wasiyan ɗin.
حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Uwa ta ɗauke ka rauni bisa rauni, in ji Allah.
وحمله وفصاله 30 شهرا.
Ai ta ɗauke ka wato salasu na shahara, wato wata 30, in ji Allah.
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي.
Wa an amala. Inni tubtu ilaika.
إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Yau ni ma na zama an rama. To bari in fitar muku, na ce wata 30. Bari in cire muku wannan sai in ci gaba da karatu. Me isa aka ce ta ɗauke ka rauni bisa rauni wata 30? Idan ka cire wata 9 a cikin wata 30, saura wata nawa? Saura wata nawa? Wata 21. Idan ka cire shekara, saura nawa? Eh? To Allah ya ce a cikin Ƙur'ani wajen shayar da
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Allah ya ce mata masu ciki, in za ku shayar da yaro, ku shayar da yaro haulaini kamilaini, ku shayar da su shekara 2 dindin. A cikin wata 30 in ka cire, a cikin wata 30 in ka cire shekara 2, sauran wata nawa? Sauran wata 6. To shine malamai suka ce, na muku don ku cire fiƙiu ne. Malamai suka ce in ka aure mata, kana auren mata, sai aka ce da wata 6 kawai sai mata sai ta haihu. Mata daga aure wata 6 ta haihu, to akwai masu gulma su ce, a ta zo da cikin shege. Haihuwa ta yi, wata ma tana zazzare ido tana cewa ta zo da cikin shege, wata abun nan ta haihu wata 6, ba mu taba jin irin wannan ba, tsinanniyar yarinya hakan nan ta haihu hakan. Sai Allah ya ce a wata 6 ɗan mai gidan ne, ku yi haƙuri, ɗan mai gidan ne kawai. Sai dai abinda in kuna so, in ɗan ya yi kama da maƙwabcinsa shine sai a je asibiti a za mu wasa ƙwaƙwalwa. Kaga wannan ayoyin na in baka fede shi, in baka fitar da shi haka ba, ɗalibai ba za su gane ba. In mata an aure ta, in ta aihu wata 6 ɗansa ne, ina fata an gane. Amma idan ya yi kama da makwabcin, to wannan shine da bambanci, ina fata an gane. Wato babu lokaci da na wasa muku ƙwaƙwalwa a nan. Akwai wannan, akwai Zaid bin Sabit, akwai ana kiran shi Zaid bin Muhammad, wanda aka yi tabannin nan. Lokacin da zai haifi ɗa, sai Usamatu bin Zaidu, ɗansa Usama ɗin baƙin fata ne, babansa Balarabe, amma da aka zo za a haifi ɗan, sai ɗan ya fito baƙi wuluk. Habba, rikici ya hargitse cewa yanzu wani baƙin fata ne, cikinta ne, cikin wani ne aka yi cikin, ba cikinsa ba ne. Sai aka je aka nemo waɗansu mutane ana kiransu Qais. Yanzu irin mutanen ma, wato bari in na zo zan fitar muku shi a zamanance, yaya irin ilimin yake, zan fitar muku da shi. Amma saboda yanzu karatu ne ya bi kai, ba zan samu an yi bayani ba. Saboda haka da wannan suka zo suka dube shi, suka kalli kafan Zaidu bin Haris, suka kalli kafan Usamatu bin Zaidu, Wannan Usamatu bin Zaidun nan a gidan manzon Allah ya girma, ko manzon Allah ya bashi kumandan shugabancin mutane yana ɗan shekara 10 ko kuma 20. Har da manzon Allah ya rasu, har ya fara tafiya, ya je wani boundary, ya yi base sariya, wato da rundunansa, sai aka ji manzon Allah ya rasu, sai ya dawo. Sai dina Abubakar ya hau khalifa, aka ce ka canja wannan ɗan yaron, sai ya ce manzon Allah ya sa shi, ni zan canja? Ni ba zan canja ba. Kun gane ko? Usamatu bin Zaid ɗan hidima ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan Zaid bin Sabit ne ko Zaid bin Harisa, ina fata an gane. Da lokacin yana yaro, da aka kalli yatsotsin kafan shi, akwai iyayen da in suka zo, mata tsoffi, in suka kalli yatsotsin kafa ko yatsotsin hannu ko wani alama daga jiki ko daga tafiya, za su ce zuri'an wane ne, zuri'an mu ne. Amma kun san dalili? Yanzu idan yaro, mata in ta haihu, ku bari in na je wani wuri zan buɗe muku, saboda karatun mata ne, ku rubuta fefa ku aje mini kaɗan, zan yi bayanin gobe. Kun gane ko? Ku rubuta fefa ku turo mini gobe, sai in yi bayani. Allah ya muku albarka. To yanzu muna maganan wato jirgin Annabi Nuhu ko? Yanzu kashi an wanke, an masu kurbewa sun kurbe. Daman na ce laifi ne addinin Musulunci a yi magani da kashi. Ba a yin magani da busasshen kashi, ba a yin magani da kashi wato busasshe, a haramun ne a addinin Musulunci. Amma magani kowaye ne in ya baka, ko ba musulmi ba ne, in dai maganin bai saba ma dokokin Allah ba, babu laifi. Ko ba a hannun musulmi ba za ka karɓa. Ina fata an gane. Da musulmi da wanda ba musulmi ba, duk in ya baka magani za ka iya karɓa. Ina fata an gane. Ilimin zamani na likita, ai likita doctor zai iya duba ka, ko ba musulmi ba ma zai je ya duba ka, ko ba ka ba ne? Saboda haka to da ilimi wanda ake yi, wanda abun nan pharmacology, da irin waɗanda suka ilimin abun nan menene, ilimin menene, wannan kashi ɗin nan, orthopedic ko ilimin kashi duka, kaga ba musulmi ba duk zai iya zuwa ya duba ka. Ina fata an gane, har yayi fida, har yayi kaza. Saboda haka ku bar 'ya'yanku su je su koyi likitanci, su je su samu ilimin domin su taimaka ma al'umma. Akwai wata mata wanda ake kiranta, ana kiranta wato Shifa bintu Abdullah. Kun gane ko? Shifa bintu Abdullah, ita wannan ita likita ce. Nana Hafsa ma ta taba zuwa gidanta, ta je ta koyi yadda ake hada magani na likitoci. Ta taba zuwa, Nana Hafsa ta taba zuwa gidan. Kuma ita ne manzon Allah sallam ya yarda da ita, har ya ce a kawo ta gidanta kusa da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana hada, tana da ilimin wato fata, virus, duk cuta na fata tana yi. To da wannan ne ake magana yadda suke hadawa da lalle da kuma kaza da kaza da kaza. Wannan sai in mun zo wani lokaci kuma sai mu buɗe wannan ilimi. Allah ya muku albarka, Allah ya mini albarka. To laifi yanzu mun gane main point, ba a magani da bammi, ba a magani da bammi, haramun ne a addinin Musulunci. Ba a magani da giya, haramun ne a addinin Musulunci. Ba a magani da burkutu, haramun ne yin magani da burkutu. Ba a magani da gogoro, gogoro ba a magani da shi, wato shi ma giya ne, haramun ne a addinin Musulunci. Ba a magani da mushe, haramun ne a addinin Musulunci. Ba a magani da alhanzir, alade, magani wato haramun ne a addinin Musulunci, saboda Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به.
Aya.
والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم.
Allah sarki.
وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون.
Wakhshawun.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Saboda me?
فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله
Ghafurur rahim. Arama ya samu gangara na, dole ku mishi kabbara. Ba damuwa, ni ma zan rama can gaba. Allah ya maka albarka. Karatunmu main point, ba a magani da abin da yake haramun.
Ba a abin da yasa kun san dalilin sa da nace muku ba a magani da kashi, ba a magani da kashi, haramun ne, najasa ne. Ba a magani da giya, saboda waɗansu suna magani idan sharatuwa, ban san ciwon sunan shi ba, sharatuwa ko ƙyanda ko bakon dauro, ba haka ba ko mata, to ana kawo wani aje a kashe jangwalo, sai a kawo masa ɗan dafa masa a wani tukunya jangwalo, daga nan yaro ya koyi kwaɗayi kenan. Jangwalo maganin sharatuwa ko ƙyanda ko wato jangwalo ba laifi ba ne in kin cikin more. Eh? Maganin tari. Eh to ni ina magana duka ko tari ne kar a yi magani da najasa. Kuma kadangare ma ai ba laifi ba ne cin sa, ai kadangare yana yin koyi. Yawa, da cin kadangare da cin kaza ɗaya ne, da cin kadangare da cin koyi ɗaya ne. Sai dai in kana kyankyami ba za ka ci ba. Da cin kadangare da cin abun nan maciji ɗaya ne, sai dai in ba za ka ji kyama ba. Ina fata an gane. Saboda haka wannan babu laifi. Zan zo in irga muku dabbobin da ya kamata a ci da wanda kuma me malamai suka faɗa, me Malik ya faɗa, Ahmad bin Hanbali, Abu Hanifa, Imamu na Shafi'i, me suka faɗa akan waɗannan dabbobi, ko ba haka ba ne? Ana yin magani da bammi, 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 ƙwarai kuwa. Bammi wani abu ne shi ana yin abun nan abun sha da shi na maye, wannan haramun ne. Waɗansu kuma suna yi da gogoro, wasu kuma suna yi da burkutu. Sai a ce maganin nan wallahi sai da burkutu za a haɗa. In an samu BKT burkutu, kun san giyan wannan giyan abun nan, to laifi ne a addinin musulunci. Shi kuma giya a addinin musulunci duk abin da zai bugatar da kai ya zaga yana daga cikin kamru. Ina fata an gane. Dabino ba dabino ake tsumawa bai zama giya. Inabi ba inabi halal ba ne, har an ce abincin aljanna ne ma, amma ake tsuma shi ya zama giya. Eh, wannan burkutun ba dawa ba ne ake sa shi tsiro ya zama giya, ko ba ka ba ne? To saboda haka wannan in ya zama abun nan ya canja to laifi ne. Saboda haka
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان، رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه
لعلكم تفلحون. Allah lokacin da wannan aya ya sauka, in kaga inda aka dinga tultula giya a Madina, an tultula giya tulu-tulu. In na zo daidai kan ayan zan muku bayani ku yadda malaman tarihi suka yi, aka dinga bulbular da giya. Ayan nan da ya sauka aka ji ayan giya ya sauka kala uku ne. Da ba a hana shan giya ba. Ayan farko da ya faɗa wala taqrabu salata.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون.
Allah ya ce ya ku wanda kuka yarda Allah Allah ne, kar ku kusanci giya har sai kun zama wato kun sani, kun san abin da kuke yi. To sai sahabbai ana shan giyan din, wato in za su sha giyan wato ba za su yi sallah ba, amma sai a sha shi daga asubahi, sallan asuba kafin azahar an sha ya watsake, an yi bacci ya watsake, kuma sai a zo a yi sallan azahar. Amma daga azahar zuwa al'asar ba za a sha giya ba, daga la'asar zuwa magariba ba za a sha giya ba, amma daga isha'i zuwa daga magariba zuwa isha'i ba za a sha giya ba. Amma in an yi sallan isha'i to kafin sallan asuba za a sha, zai watsake. Kun gane? Sai zama shan giya biyu. Ana yin haka sai na ƙarshe na tsakiya.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما.
To ai tunda ma ba za ku sha giyan ba, ba komai. Eh, shine ya ce ya ku wanda kuka yi da Allah Allah ne, wala taqrabu salata wa antum sukara, kar ku kusanci sallah wato kuna cikin maye. Ɗaya kenan. Na biyu kuma wato in kun zo za ku yi sallah ɗin nan, daga aka saukar da na ƙarshe, to daɗin in ana sallah mutum waɗannan tazara tazara da na muku bayani sai a sha giyan. In an sha giyan kuma shikenan, in ya watsake sai a sha. Ana nan to za ka saukar da wannan na ƙarshen ne, fa hal antum muntahun, kun hannu da shan giya. Shine dukka wanda suke da giya reserve a gida suka tultula giyan, suka zubar da giyan gaba ɗaya. Akwai dilolin giyan duk sun zubar, wanda suka saya suka aje an zubar. Saboda me yasa? Saboda tsoron Allah. Annabi a takbir Imam Air Force, kun san dama bai karatu ne tare muke karatu, Allah ya maka albarka. Chief Imam Air Force, Maiduguri, Allah ya maɗaukakin sarki ya sa masa albarka ziyara, Allah ya tsare shi kuma ya kare shi. Ya ziyarce mu, kun ga daman da yake Jos tare da shi muke yawon wa'azi. Allah ya masa albarka, Allah ya ji kan mahaifansa. Sojojin sama na Najeriya, Allah ya musu albarka. Sojojin sama na Najeriya, Allah ya musu albarka. Sojojin ƙasa na Najeriya, Allah ya musu albarka. Sojojin ruwa Allah na Najeriya, Allah ya musu albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Chief Imam, sanda zuwa, sanda zuwa, da manyan malamai da suka rako mishi baya sun ziyarce mu, Allah ya albarka. Saboda haka bari mu karasa waɗannan ayoyi, za mu bashi shi ma fili domin ya ce wani abu. Tare da shi muke da'awa. Allah ya masa albarka. Kace wai menene? To yanzu gashi nan an yi, bari mu yi birki da wancan labari, yanzu bari mu dawo. To sai suka ce ba a yin magani da dukkan abin da yake najasa. Abin da yasa ku mata ne, ta yiwu in yaro ya samu yana jinya, to za a dinga gaya muku ayi kaza. To in za ku karɓi maganin, ku karɓi maganin da ba najasa ba. Ina fata an gane. Wannan shine za ku yi amfani da addini. Allah ya muku albarka. Allah kuma ya wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Masu likitoci na gargajiya da likitoci na asibiti duka, Allah ya musu albarka. Hidima da suke yi domin 'yan adam su samu lafiya, Allah ya sakanta musu da alkhairi. Duk wanda Allah ya bashi ikon iya ba da magani wani ya warke, ladansa ba mai biyansa sai Allah. Ina fata an gane. Suna da good recommendation. Idan na samu fili zan zo in yi magana akan likitoci, darajar da Allah ya ba su, da kuma likitoci na gargajiya su ma darajar da Allah ya ba su. Ba ƙananan mutane ba ne likitoci masu ba da magani wato ta hanya mai kyau, ba ƙananan mutane ba ne a wajen Allah. Saboda haka Allah ya albarkace su, ya musu albarka, kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Ba za ku san wannan ba sai ciwo ya kama ku. Wanda ya baka magani ka warke, zaka ga ba za ka manta da shi ba. To don haka Annabi sallam ya ce shi yasa Ibnu Rushd shine ya kawo a kwasa-kwasan shi da ya kawo da ya ba da gudumawa a fannin pharmacy. Wannan court rantsuwa da ake yin nan, shi ya fara kawa kafin Turawa su zo su fara yi, shi ya fara kawa. Saboda haka yana daga cikin likita, idan ya gama karatun likitanci zai zo ya rantse cewa zan ba da magani tsakanina da Allah, kuma ba zan yi don na kashe wani ba ko na cutar da wani, kuma zan ba da wannan maganin domin taimakon ƙasata, zan yi wannan aikin domin Allah, kuma zan taimaki rai, rai ko na waye, ba sai na ware ko na musulmi ko ba na musulmi ba, rai rai ne, kowane rai zan taimake shi da izinin Allah. To bayan an gama rantsar da likitoci, sai a ba su takardar shaida. In an ba su takardar shaida, kuke ga shine wani in an ce ina lasin ɗinsu, sai su nuna ga makarantar da suka gama, ga kuma ainihin wato faculty da suka yi, ga su waye da waye waye, za su ba da labari a wani shekara, a wani ye, a wani kaza, a wani kaza. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. To yanzu kai tsaye za mu koma kan maganar mu na Annabi Nuhu, ko ba haka ba? To Annabi Nuhu ya yi jirgi kamar yadda muka ji. Bayan ya yi wannan jirgi, da ya yi wannan jirgi mai tsawo mita wato 1,200, haka malaman tarihi suka ce. Sa'an nan faɗin jirgin wato ya kai wato zira'i wato 600, wannan jirgi ɗin. Sa'an nan wannan jirgin Annabi Nuhu ɗin nan, har yanzu dai Annabi Nuhu jirgin sannan da ya saka mace da miji, mace da miji, sai ya saka doka. Ya ce jirgin nan in an shiga jirgin nan kar kowa ya kwanta da iyalinsa. Akwai 'ya'yansa wanda suka shiga jirgi, kuma da matarsa. Akwai matarsa guda ɗaya wanda Ƙur'ani ya ba da labari. Ita dalilin laifinta, ita taƙiyya suke yi da wani ɗanta, saboda suna nuna cewa su suna tare da Annabi Nuhu, amma a gefe ba ta tare da Annabi Nuhu. A zahiri akwai matan da in miji na nan, tana ganin miji za ta ji tsoron Allah, za ta kiyaye dokoki, za ta zama mumina, wata har ta ɗauko Ƙur'ani ma tana yin haka, tana rangaji. Alhamdulillahi rabbil alamin, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ana rangaji, in mijin ya gani sai ce sannu malama, sai ta ce yawwa. Amma yana fita kawai yadda hijabi. Akwai nan matan kuma da kuma in ta ga dama mijinta yana nan, in yana nan aiki, tana riƙe da carbi tana astaghfirullah, subhanallah, subhanallah. Yana fita sai ta yadda carbin. In baya nan ma ko sallah ma ba ta yi, ko ba ta haila, ba ta komai. Allah ina faɗa muku wannan akwai su ba, sai dai na san babu a Najeriya. A ni ai ban faɗa ba, na ce babu a Najeriya. Yau Allah ya muku albarka. To mu je mu ji karatu, me kace?
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
To ga sunan 'ya'yan Annabi Nuhu wanda suka shiga cikin wannan jirgin ruwa tare da shi. Annabi Nuhu yana da 'ya'ya, ga 'ya'yansa da wannan mata guda ɗaya wanda Ƙur'ani ya bada labarin nan da ita ya haife su, da wato da ita ya haife su. Cikin 'ya'yansa akwai Ham. Ham wato shine, wato Ham shine wato baban baƙaƙen fata. Ham shine baban baƙaƙen fata. Sa'annan yana da kuma ɗa na biyu ana kiran shi Sam. Sam wato shine wato baban Larabawa. Sa'annan ɗansa na uku yana da ɗa wanda ake kiran shi Yafisu. Yafisu shine baban Turkawa, kuma shine baban wato Yajuju wa Majuju. Daga jikin zuri'ansa ne aka cire Yajuju wa Majuju. Sa'annan ɗa na huɗu akwai Yam. Yam wato shine baban Ham shine wato Yafisu. Yafisu shine baban Turkawa. To Sam shi ya rasu. An ce shine Allah madaukakin sarki yake cewa sa'awi ila jabali ya'simuni.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Suka ce Yam ɗin nan wato shine tushen ba, wato yana daga cikin zuri'ansa, jikokinsa ne Lamaruzu ya fito a wajen. Lamaruzu, kuna jin Lamaruzu ko? To daga cikin zuri'an Yam ne. Sai suka ce kuma akwai Abir. Abir ɗin nan shine wanda shi Abir kafin ruwan dufana ya zo shi ya riga ya mutu. Kafin ruwan dufana ya zo ya mutu, amma 'ya'yansa jikokin wato sun shiga cikin jirgin ruwan Annabi Nuhu. Saboda haka malamai suka ce to wannan jirgin Annabi Nuhu ɗin nan, Allah madaukakin sarki ce sai ya ce masa fa izastawaita anta wa man ma'aka, in ka daidaita a cikin wannan jirgi, anta kai wa man ma'aka da wanda yake tare da kai a cikin wannan jirgin ruwan, fa qul alhamdulillahi alladhi, ka ce godiya ta tabbata ga Ubangiji, najjana min alqawmi zalimin, Allah ya tsartar da kai daga mutane azzalimai wanda suke dukan Annabi Nuhu suna jifansa shekara 900 dubu babu hamsin yana ma mutane, amma nisfahu rijalun wa nisfahu nisa, mata 40 maza 40. Saboda haka me ya faru ga jirgin?
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Sanda jirgin tana tafiya, wa kula yana cewa rabbi, wato ka ce rabbi anzilni munzilan, wato ka saukar da ni masauki mai kyau, mubarakan mai albarka, wa anta khairul munzilina, Ubangiji kai ne mai fiyayye mai masauki. Malamai suka ce in ka shiga mota zaka je wani gari ko wata ƙasa a jirgi ko a mota ko a jirgin ruwa, in ka shiga to ka yi wannan addu'an. Kun gane ko? In ka faɗi wannan addu'an Allah ya saukar da kai masauki mai kyau. Saboda in ka sauka baƙi, ka sauka baƙo a wani gari, in ka je ka taka sawun ɓarawo, ko ka zo ka shiga wani, kana zuwa sai kai sallama a ƙofar gidan, kuma gidan an zo an yi robbery ko an yi sata, ana neman wanda ya yi sata, ana nema, sai aka ce to ai an ganka, kai kuma bako ka zo da Ghana must go, kafin a gane ka kai bako ne daga wani gari a yi bincike, kaga an tattalla maka mari, ko ba ka ba ne, ka sha wahala. To don haka malamai suka ce to ka yi wannan addu'a, in ka faɗi wannan addu'a Allah zai saka masauki mai kyau. Allah ka ba mu masauki mai kyau. Sai ka ce menene?
إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Lalle cikin labarin Annabi Nuhu wato da jirginsa ɗin nan, inna fi zalika, lalle aya ce, wa in kunna mubtalina, Allah ya ce abinda muka jarrabe su lalle aya ne, kissan Annabi Nuhu da jama'ansa.
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
To yanzu gashi Annabi Nuhu yana cikin jirgin ruwa. Shine Ibn Kasir ya kawo a cikin Albidaya wan Nihaya, ya ce jirgin ta yawo a Ka'aba, ta yawo kwana 150 ne, ta yi kwana 150. Amma Annabi Nuhu ya shiga jirgi 10 ga watan Rajab, sa'an nan ya fita daga cikin wannan jirgi, kuma jirgin ta tsaya wato 10 ga watan Muharram. Kun gane? 10 ga watan Muharram, wato ranar Tasu'a, kuma har sun yi azumin Tasu'an nan. Kun gane?
Jirgin ya shiga 10 ga watan Rajab, sa'an nan kuma jirgin ta tsaya ya fita daga cikin wannan jirgi wato 10 ga watan Muharram, wato ranan Tasu'a. Ina fata an gane. Kuma har a ranan Ashura har annabi Nuhu sun yi wannan azumin. Ba har muka ce ya aiki a Ibnu Kasir ya kawo shi a cikin Albidaya, ya ce sai ya aiki tattabara, ya ce tattabara ki je ki duba mana mana, ki je ki duba mana mun taba ƙasa ne ko ba mu taba ƙasa ba. Shine tattabara ta je, tana zuwa kawai ta duba ta gani, ta karyo ganyen zaitun ta dawo ta ce ma annabi Nuhu ai an taba ƙasa. Shine a can wani wuri a suratul Hudu sai Allah ya ce ka sauko.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجود.
Ayya.
وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Allah ya ce waƙila sai muka ce da ƙasa ya ardu, wato ya ke ƙasa ki kame idanun ruwa wanda yake ɓuɓɓugowa saboda jirgin ruwan nan yana tashi, ki kame. Wa ya sama'u, sama ke ma ki tsaye da idanun ruwa, ki daina tsatsafo da ruwa, ki tsaya. Malaman tarihi suka ce to daga nan sai aka tsaye da ruwa. Wannan shine ruwan tufanan, shine kuka ga waɗannan manya-manyan teku da suka karu a duniya, wanda alaman in kuna so ku ga alaman tashin alkiyama akwai wata teku, in na zo gobe zan ba ku bayani. In ruwan ya fara, su ma'aikata teku wanda suke aiki a bakin teku, idan ruwa yana raguwa teku suna sani, amma kai sabon shiga ko ka zo ba za ka sani ba. Ina fata an gane. Saboda haka wannan shine sai annabi Nuhu Allah ya ce to ku sauko da kai da mutanen da suke cikin jirgin ruwan nan, ku sauko. Jirgin ya tsaya wastawa alal judi, ya tsaya kudu da Toki. Me ya faru?
واستوت على الجود وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Allah ya ce nisanta gabar rama ya tabbata ga mutane azzalimai, inji Allah.
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Sura ya kare, ci gaba. Shikenan dama ya
قال نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم.
Ayya.
إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Menene?
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم.
Ka kusa.
وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Yana gaba gashi nan saura biyu.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك.
Yaya me ya faru?
وعلى أمم ممن معك. وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Gashi nan ayar da nake nema. Tun ɗazu. Oyo alarama, kawai bari mu nemi wata bazawara mu biya sadaki ka gara aure. Allah ya muku albarka, Allah ya samu gama da duniya lafiya. Chief Imam da ya ziyarce mu, Allah ya masa albarka, da waɗanda suka rako shi tawagarsa, Allah ya musu albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Mutanen NDLEA sun kira ni sun ce ba na sa su cikin addu'a, ina saka immigration da custom da sojoji da land army da air force da navy da civil defense, amma NDROX NDLEA ba na sa su cikin addu'a. Gaskiya ne, na manta ne. To don haka yanzu kuma NDLEA na Najeriya, Allah maɗau sarki ya sa muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Yanzu za mu ba ma Chief Imam Air Force, Allah madaukakin sarki ya sa ma iyalansa albarka.